To fa, a labari da zafi-zafinsa, ƙasar Amurka ta gargaɗi manyan jakadun diflomasiyya na ƙasar Iran akan yiwuwar samun hari wanda zai iya kai ga rasa rayukansu, wanda ita Amurkan ta bayyana cewa ƙasar Isra'ila tana yunƙurin tsara wani hari akan manya-manyan jakadun na sulhu na sasanci na ƙasar Iran, ma'ana ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Sayyid Abbas Araghchi da kuma kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bakir Ghalibaf, wanda ya kasance masu shiga tsakani na gurin tattaunawa samun sulhu da sasanci diplomasiya tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta Iran. Ƙasar Amurka ta yi gargaɗin cewa wannan al'amari fa zai iya kasancewa a lokacin da jami'an ke gabatar da zaman sulhu tsakanin su jami'an ƙasar Amurka a yankin ƙasar Qatar. A cikin wani sabon rahoto wanda kafar jaridar New York Times ta wallafa, ta bayyana cewa akwai yiwuwar a samu wani hari wanda zai iya nufar rayuwar manyan jakadun ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar, da kuma wanda ya kasance Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran, wanda ta bayyana cewa ƙasar Isra'ila tana shirye-shirye wanda al'amarin zai kai ga iya rasa rayuwar manya-manyan jagororin, inda ƙasar Amurka ta isar da wannan saƙo ga ƙasar Iran akan cewar waɗannan jakadu su kasance cikin matuƙar kulawa kan abin da ka iya biyo baya. Kafar watsa labaran ƙasar Amurka ta New York Times ta bayyana cewa jakadun ƙasar Amurka sun yi yunƙurin tabbatar da wannan gargaɗi ne ga waɗannan jami'an hukuma na ƙasar Iran domin tabbatar da kaucewa sake rikita tsarin tattaunawar da ke gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu don tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan rikici. Wannan rahoto bai bayyana cewa 100% Amurka ta tabbatar da cewa za a kai wannan hari wanda ake tsoron afkuwarsa ba, sai dai waɗansu bayanan sirri a cikin gidan ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa akwai wasu tsare-tsare da kuma shirye-shirye wanda yake tabbatar da yiwuwar afkuwar hakan a waɗansu lokuta a nan gaba. Zuwa yanzu dai gwamnatin Isra'ila ba ta fitar da waɗansu bayanai kan musanta faruwar wannan al'amari ko kuma musanta wannan zargi wanda ƙasar Amurka ta gabatar ba. Sannan kawo lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a samu waɗansu martani akan matakin da ƙasar Iran ke yunƙurin ɗauka akan wannan barazana ba. A fanni guda, masana harkokin siyasa na bayyana cewa idan aka sami yiwuwar samun matakin ɗaukan hari akan waɗansu daga cikin jami'an diflomasiyyar ƙasar Iran a daidai wannan lokaci, lamarin ka iya dagula yunkurin da ake na samun sasanci da kuma tsagaita wuta akan wannan rikici, tare da ƙara dagula al'amuran tashin hankali a iyakokin yankin na Gabas Tsakiya. A halin yanzu dai ana ci gaba da sanya idanu kan yadda wannan rahoto zai shafi tattaunawar tsagaita wuta da samun sasanci tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran, da kuma yadda wannan al'amari zai shafi alaƙar da ke tsakanin wannan ƙasashe a wannan lokaci mawuyaci.
Jaridar New York Times ta ruwaito cewa jami'an gwamnatin Amurka sun ankarar da jami'an gwamnatin Iran cewa gwamnatin Isra'ila ko hukumar leƙen asiri na Isra'ila na Mossad ta yi yunƙurin kashe jagororin shiga tsakani na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar dokoki na Iran, da ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi. A wani lokaci ma akwai shi sakataren koli na tsaro na ƙasar Iran, wato Muhammad Bakir Zulkadar, yakan bi su a tattaunawa da wasu jami'an sojin ƙasar Iran, wanda labarin ya tabbatu gaskiya ne, tunda an yi zaman tattaunawa a birnin Islamabad ya kai sau biyu zuwa sau uku, an yi a ƙasar Qatar, sannan kuma an yi a birnin Doha, wanda an ce Isra'ilan ta ƙoƙarin haka, abin ne bai yiwu ba. Yanzu jami'an gwamnatin Amurka sun tsegunta ma Iran. Kuma a cikin jallayin da aka yi, Iran ta ce muddin aka kai ma wani jami'in gwamnatin ta hari aka kashe shi, to za ta koma yaƙi. Wannan shine kawai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Dama yana daga cikin tsarin su gwamnatin Isra'ila na kisan shugabannin ƙasar Iran, wanda har shi ne ya kawo yanzu suke fuskantar shugabannin ma da suka fi na baya tauri da ƙin Isra'ila da tauri ma Amurka. Shi kanshi Netanyahu ya faɗa haka. Har ma kwanaki mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce shi ya rasa me Isra'ila take so a kashe mutane. Shugaba Trump na Amurka ya kalli Netanyahu ya ce mai duk duniya an tsane ka, su kansu Yahudawa sun tsane ka saboda baƙin jini da kake ja musu. Shugaba Trump ya ce ba zai yiwu ka
Amerika ta gargaɗi ƙasar Iran through intermediaries, wato wanda suka shiga tsaka-tsakiya, Pakistan da Qatar cewa ƙasar Isra'ila tana shirin kashe chief negotiators na ƙasar Iran, wato Muhammad Bagher Ghalibaf, speaker na ƙasar Iran, da kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran. Sun sanar da su ne, suka ce suna tsoron cewa in an ci gaba da negotiating, tattaunawa na sulhu tsakanin ƙasar Iran da Amerika, possibly ƙasan Isra'ila za ta yi assassinating ɗin, za ta kashe, za ta kai hari wa jirgin Muhammad Ghalibaf, da is chief negotiators na ƙasar Iran, da kuma Abbas Araghchi. Sun sanar da intermediaries, da is ƙasan Pakistan da Qatar, kuma sun sanar da GCC countries, saboda suna tsoron abin da zai zo biya baya, kar a zo a kashe su in the middle of negotiating. Idan kuka iya tunawa, April 2nd, lokacin da aka yi negotiating tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran a Islamabad, lokacin da Muhammad Bagher Ghalibaf ya nemi guarantee daga ƙasan Pakistan cewa yana so ya samu guarantee cewa jirginsa ba za a kai musu hari ba, ƙasan Isra'ila ba za ta kai musu hari ba, sai ya samu guarantee kuma daga jirgin saman ƙasan Pakistan akan cewa za su biyo su, za su rako su kafin su je wannan tattaunawa. Nan aka samu guarantee cewa ba za a kai musu hari ba, kuma za su biyo su, za su raka su. Nan ya taho aka raka su, suna dawowa sai suka raka su, amma ba su isa ƙasan Iran din ba. Suna sauka sai IRGC Navy, yes, IRGC Air Force suka sanar da Muhammad Bagher Ghalibaf cewa fa sun samu bayanan sirri cewa ƙasan Isra'ila sun shigo da jiragen su guda biyu sararin samaniyan ƙasan Iran, akan cewa za su yi assassinating din Muhammad Bagher Ghalibaf da Abbas Araghchi. Maza maza su yi emergency landing. Maza maza suka yi emergency landing, suka sauka inda ya kamata su sauka. Ya kamata su sauka a birnin Tehran ne, to amma sai suka sauka a wani ƙauye, saboda suna tunanin cewa possibly wannan jirgin da suka shigo sararin samaniya za su iya kashe, za su yi assassinating din Muhammad Bagher Ghalibaf, that is delegation da suka je kasan Pakistan. Haka suka yi emergency landing, suka biyo ta ƙasa, suka biyo ta mota zuwa birnin Tehran. To wannan karon ma abinda Isra'ila suke so su yi kenan. Bari gaya muku comprehensive policy na ƙasar Isra'ila. Comprehensive policy na ƙasar Isra'ila shine tana so ta yi assassinating din duk wani manya-manyan chief chief, manyan-manyan IRGC commanders, duk wani IRGC, manya-manyan mutane a IRGC. To suna so su gama da su. Su nasu policy shine idan sun gama da manya-manyan ƙasar Isra'ila, suna tunanin zai zama musu mafi sauƙi wurin toppling ɗin gwamnati, wurin rusa gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Shine policy ƙasar Isra'ila da Benjamin Netanyahu. Allah samu dace. Isra'ila tana da comprehensive plan and policy na eliminating ɗin IRGC commanders and chiefs da kuma nuclear scientists na ƙasar Iran. Sai dai Iran kuma bata da plan kamar yadda Isra'ila take da plan wa ƙasar Iran. Iran bata da plan a ƙasar Isra'ila kamar yadda suke da shi. Zan muku bayani. Idan kuka iya tunawa, 2 ga watan 28 na wannan shekaran nan ne aka yi coordinated attack tsakanin Amerika da Isra'ila, aka kai hari, aka kashe Ayatollah Ali Khamenei da kuma manya-manyan jigajigai su Ali Shamkhani da manya-manyan jigajikin commanders na IRGC a ranar 28 ga watan biyu na wannan shekara, idan kuka iya tunawa. Sannan again a watan uku aka kashe Ali Larijani, wanda shine National Security Advisor na Supreme Leader, da kuma Kamal Kharrazi. Waɗannan mutanen manya-manya ne, su ne negotiators, su ne masu tattaunawa tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Da Ali Larijani da Kamal Kharrazi su suke tattaunawa. Kafin Muhammad Bagher Ghalibaf, shi ma yin attempting za a kashe shi, amma ba a yi nasara ba. So sai kwatsam muka samu labarin cewa Amerika ta samu labarin bayanan sirrin cewa, intelligence report cewa Isra'ila tana shirin kashe Muhammad Bagher Ghalibaf da kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran. Wannan ba abun mamaki ba ne, saboda Iran suna da comprehensive plan da policy nasu shine, bari zan gaya muku policy guda uku na Isra'ila akan ƙasar Iran. Na farko shine, number one policy nasu shine eliminating ɗin duk wani manya-manyan mutane a gwamnatin IRGC, a gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran, wato Revolutionary Guard. Duk wani manya A cikin plan ɗin ƙasar Isra'ila shine suna cikin list nasu, duk wani babba za a kashe shi, duk wani babba za a kashe shi. Shine plan ɗin ƙasar Isra'ila, shine ya za a yi a kashe manya-manyan ƙasan Iran. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine nuclear scientist, because me nasu manufansu na kashe manyan shine suna tunanin cewa za su yi weakening ɗin, za su raunata ƙasan Iran. Idan suna kashe manyansu, to a hankali ƙasan Iran ƙarfinta zai ragu. Wannan na farko kenan. Na biyu shine nuclear scientist. Nuclear scientist shine aikin Mossad agent shine su identify, su gano fiskokin duk wani nuclear scientist na ƙasan Iran, a gane fiskan shi, sannan sai a ba da aikin ya za a yi a kashe shi, a yi assassinating nashi. Ƙasan Isra'ila sun kashe nuclear scientist na ƙasan Iran guda biyu. Ɗaya an kashe shi a Bahrain, ɗaya kuma na manta a ina ne, amma an kashe nuclear scientist nasu guda biyu suka kashe. Kun ga number two plan ɗin ƙasar Isra'ila akan ƙasar Iran. Na uku kuma shine ya za a yi su yi toppling ɗin government nan. Ya za a yi su yi toppling government? Ta yaya za su yi toppling government? Wato ne za su rusa gwamnatin ɗin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Ya za su yi su rusa? Plan ɗin yadda za su rusa gwamnatin shine, na farko shine sun so su yi amfani da Kurdish terrorist. Kurdish terrorist suna yammacin ƙasar Iran ne. To sun zo su sun yi aiding nasu, sun ba su makamai mai yawa saboda su shigo su zo su ringa attacking ɗin ƙasan Iran. Suna attacking ɗin ƙasan Iran, su kuma Iran sai su koma direction ɗinsu, sai ya koma suna faɗa da wannan Kurdish terrorist ɗin nan. Su kuma sai su shigo musu, sai su yaƙe su, sai su yi nasara a kansu. Kun ga na uku. Na huɗu shine yadda za su rusa nuclear facilities nasu, because the main goal shine ba sa son ƙasan Iran ta mallaki makamin nuclear. To ta yaya? Shine idan sun yi nuclear facility site ɗinsu, shine ya za a yi su ringa destroying saboda su tabbatar cewa ƙasan Iran ba su mallaki makamin nuclear ba. So na ji daɗi Benjamin Netanyahu da kansa ya admitting a Channel 14 na ƙasan Isra'ila ranar Talata da yamma, ya admitting cewa Iran has already has nuclear weapons. Ya ce, "I save Israel from Iranian nuclear bombs." Ya sanar da mutanen ƙasar Isra'ila, ya ce ya sanar da su cewa Iran fa tana da makamin nuclear, kuma ya kare ƙasar Isra'ila daga Iranian nuclear bombs. Wannan sai aka samu rarrabuwar ra'ayi, because prime minister guda biyu wanda suke nema, akwai Bennett Naftali, former minister na ƙasar Isra'ila, wanda yanzu yana neman prime minister na ƙasar Isra'ila, ya karyata, ya ce wannan ƙarya ne. Benjamin Netanyahu ya faɗi wannan magana ne ba don komai ba saboda ya tsorata mutanen ƙasar Isra'ila saboda su zaɓe shi. Ya tsorata su akan cewa Iran za ta yi amfani da nuclear weapon saboda tana da shi, saboda su tsorata su zaɓe shi, su ringa kallon shi a matsayin wanda zai iya kare su daga nuclear bombs na ƙasar Iran. Haka zalika Gadi, shi ma wani ɗan takara ne wanda a Yashar Party wanda yake neman prime minister a ƙasar, ya karyata, ya ce abin da Benjamin Netanyahu ya ce wannan ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Ya ce shi bai yadda cewa, shi dai yana da intelligence report cewa Iran suna da uranium enriched to 60%, possibly underground facilities nasu zai kai, za su iya making bomb ne, za su iya making ya koma 90% purity kamar yadda ya faɗi. Sai dai tunda dai Benjamin Netanyahu an ce shine for the first time ya fito ya ce ƙasar Iran suna da nuclear weapons. For the first time, bai taɓa faɗin haka ba. Wannan shine for the first time ya faɗi wannan magana cewa ƙasar Iran suna da makamin nuclear. Kaga na gaya muku cewa comprehensive plan na ƙasar Isra'ila shine ya za su yi su eliminating duk wani babba. Kar ku ɗauki wannan maganan da wasan cewa Amerika da ta faɗin cewa Isra'ila za ta kai hari wa Muhammad Bagher Ghalibaf, chief negotiators, da kuma Muhammad Abbas Araghchi. Kar ku ɗau wannan maganan da wasa. Da gaske ne, they have plan, suna so su eliminate nasu. Ina tabbatar muku kuma wannan plan ɗin is a coordinated plan, suna samun goyon baya daga America. Duk abin da ga America suke so su cire kansu cewa su ba su da wannan ɗanyen aikin da ƙasar Isra'ila suke so ta yi na kashe negotiators, saboda abin kunya ne a duniya a ce a'a, wanda kuma kuke tattauna da su Isra'ila, America sun kashe su. To gara su bar Isra'ila su yi, saboda a ringa kallon already Isra'ila tana da stigma, ana kallon su ƙasa wanda za su iya yin komai. Already wannan suna da wannan tabo. To gara su bar ƙasar Isra'ila su yi wannan abun da a ce America ne ta yi, saboda abun kunya ne. Amma wannan is a coordinated plan tsakanin America da Isra'ila yadda za su kashe Muhammad Bagher Ghalibaf da kuma Abbas Araghchi.
Shi ya sa ma yau ana ƙoƙarin yadda za a birne Ayatollah Ali Khamenei, amma ɗansa Sayyid Mujtaba bai fito ba saboda security reason. Allah ya sa mu dace.
Akwai yiwuwar wani mummunan al'amari zai faru a kwanan nan tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wato ƙasar Isra'ila fa ta kafe cewa sai ta halaka jagoran addinin Musulunci ta Iran, wato Mujtaba Khamenei. Sannan kuma a ɓangare guda ana samun rahotannin leƙen asiri da suke tabbatar da cewa Isra'ila din kuma tana so ta gudanar da wasu hare-hare a yayin zaman makoki da jana'iza da karɓar gaisuwar jagoran addinin Musulunci Iran wanda ya rasu, wanda aka shahadantar, wato Sheikh Ayatollahi Ali Khamenei. Tabbas wannan abun dubawa ne. Wato an tafka wata muhawara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda wakilin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya gabatar da wata takarda wadda take ɗauke da sa hannun ministan tsaro kuma ministan yaƙe-yaƙen ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wato Isra'il Katz, wanda yake yin barazana ga rayuwar jagoran addinin Musulunci Iran, wato Mujtaba Khamenei, wanda a halin yanzu ita ƙasar kuma da kuma wato Khatam al-Anbiya, wato wannan rundunar ta tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ta sanar da cewa duk wani yunkuri na hallaka jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin, ko kuma kai mai farmaki, ko kuma kaddamar da wasu har-hare yayin jana'izar jagoran addinin Musulunci da ya gabata kuma mahaifin shi Mujtaba Khamenei, to zai biyo bayan martane-martanen da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin za ta kai zuwa ƙasar Yahudu da kuma sansanonin sojojin ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa gabaki ɗaya. Tabbas kowa ya sani Jamhuriyar Musulunci ta ce babu gudu babu ja da baya tattare da yunkurin wato shirya jana'iza da zaman makokin jagoran addinin Musulunci Iran da aka shirya tun daga ranar 4 ga watan nan da muke ciki har zuwa ranar 9 ga wata, wanda za a yi bankwana da sauran al'umma wato a mahaifar shi wato jagoran addinin Musulunci ta Iran, wato marigayi Sheikh Ayatollahi Ali Khamenei, to a can Mashhad kenan. A halin yanzu dai muna jira mu gani shin ita ƙasar Yahuda ta Isra'ila za ta gasgata alƙawarinta na kai farmaki a zuwa ga jagoran addinin Musulunci mai ci da kuma yayin zaman makokin wato ita a shi jagoran addinin Musulunci da ya shahada Ayatollah Ali Khamenei, ko za ta watsar, kasancewa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta farga kuma ta tabbatar da shirin da yunkurin da ita ƙasar Yahudu take shirya a halin yanzu. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, idan har ƙasar Yahudu suka yi yunkurin kai wani hari a halin yanzu, me zai iya faruwa? Allah ya samu dace.
Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wasu mutane guda biyu, wanda ɗaya ɗan ƙabilan Birom ne kuma Krista, ɗaya Bafulatani ne Musulmi. Wato rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama Abdulsalam Muhammad Hassan, ɗan shekara 19, da Yakubu Ɗanladi Pam, ɗan shekara 40, wanda aka kama su a nan jihar Plateau ɗin suna ƙoƙarin aikata ta'addanci, kuma ana zargin su da kidnapping, wanda bayanin da ke fitowa daga mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Plateau ya tabbatar da kama su da bindigogi, wanda ya kama da kiran AK-47 guda biyu da wasu bindigogi kuma kiran gida da harsasai, wanda rundunar 'yan sandan tana nan ta ce tana bincike akan al'amarin. Wanda muna ƙara gaya ma mutane cewa ta'addanci bai kama da ko tare da addini, bai tare da ƙabilanci. Wannan Bafulatani ne da Birom da Musulmi da Krista suke aikata ta'addanci tare. To bai kamata a riƙa jingina ta'addanci da wani addini ko da wani ƙabila ko da wani yanki ba. Wannan ga zahiri muna kawo muku lokaci zuwa lokaci don ku tabbatar ba a tare suke ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu wa'innan mutanen, kuma wani gudunmawa za ku bayar akan daidaita matsalar tsaro a Najeriya? Ma haɗa comment section. Na gode.
Bataliya guda su kutum ta sojoji sama da soja 100 sun yi batan dabo da makamansu wato a cikin Najeriya. Wannan ƙasar ce wai ake cewa idan aka fito aka bayanin cewa ana gudanar da wani mulkin kama karya da rashin tsari, sannan kuma da rashin kishin ƙasa, har wani yake iya wato tura wasu jami'an tsaro su wani barazana. Ta ya za a ce ƙasar da za a iya batar da bataliyar soji, wato sama da soja 100 da bindigoginsu sun ɓace ɓat, ba a san inda suke ba, sun gudu ne, an kashe su ne, an halaka su ne, ko an razana su ne? Wai ita ce ƙasar da muke rayuwa wadda ake kira da suna giwa Afirka. Kamar da ka sani, rahoton da yake faruwa nan da aka ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta kori sama da soja 100 da wani abu biyo bayan sun gudu daga fagen daga yayin wani hari da wato ISWAP suka kai a sansanin su lokacin da ake tsaka da tsala ruwan sama. Wannan ni wuri na ba reason ba ne, ba hujja bace, saboda an sha yin wasu abubuwa masu alamar tambaya da ya shafi tsaron ƙasar, wanda ya kamata a ce al'umma su mai da hankalinsu akai. Idan za ku iya tunawa, Kwanan nan ne muka ji rundunar sojoji da rundunar 'yan sandan Najeriya suna cewa ba za su ɗauki tubabbin 'yan ta'addan Boko Haram a cikin rundunonin tsaron su ba. Mun san dole za a rina, akwai wani abin da ke ƙarshen ƙasa. To kenan yana nufin cewa ba wannan ne karo na farko da aka taɓa ɗaukar su wa'innan tubabbin 'yan ta'adda a rundunar sojoji ba, wanda ake samun bayanan sirri sannan da kuma leƙen asiri da cin amanar ƙasa daga su wato wa'innan jami'an da ake ɗauka gurɓatattu cikin rundunonin tsaron Najeriya, wanda suke ba tsofaffin 'yan ƙungiyarsu na ta'addanci bayanan sirri domin a farmaki wato sansanonin sojojin ƙasar. Idan za ku iya tunawa, a cikin wata 3 an kashe sama da wato ofisoshi masu bada umarni, ko kuma a ce commanding officer sama da biyar a arewa maso gabas kadai a Najeriya, ko kuma in ce a jihar Borno. Tabbas wannan abun haushi ne, abun bakin ciki ne da tsarin structure na tsaro da yanda ake ko in kula da sha'anin tsaron ƙasar a halin yanzu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Jama'a, mu fito mu ceci ƙasar mu daga halin da take ciki na rugujewa, wanda kowane lokaci za ta iya samun kanta daga cikin halin rugujewa idan dai wa'annan abubuwan ba su canza ba a halin yanzu. Allah ya samu dace.
Isra'ila fa tana da mugun haɗari. Ka san haɗarin Isra'ila? Bayan makamin nukiliya da take da shi da ake faɗa guda 90, wanda ta fara kera tun 1967 fa, 67 ta fara mallakan makamin nukiliya, yanzu tana da guda 90 a Negev, a Dimona nuclear site ɗinsu kenan, guda 90. To Isra'ila, ka san da sun ma ƙi faɗar suna da makamin nukiliya ko ba su da shi. Wani ne Mordecai Vanunu, ka gane, wani ɗan jarida irin ku journalist, shine ya fito ma ya faɗa, har sai da ma aka tsare shi.
Shi bincike.
Shi bincike ya faɗa, har sai da ma aka tsare shi. Daga baya ma kawai ta zo ta faɗa, eh, tana da makamin nukiliya ɗin. To haɗarin da take faɗa na Isra'ila, wato akwai wani tsari da suka yi, wato abin da suke cewa Samson option. Samson option, in an ce Samson option, Samson ɗin ai wani jarumi ne a cikin Attaura. Samson da Larabci Shamunu. Wasu malaman ma sun ce annabi ne, Annabi Shamunu. Wasu malaman sun ce annabi ne a cikin Qisasul Anbiya na Ibn Kasir, Shamunu, ka gane? To Shamunu shi suke cewa Samson. To wani jarumi ne wanda ya kwato Banu Isra'ila daga zaluncin Falastinawa.
Nasiru El-Rufai yana cikin mawuyacin hali a halin yanzu a hannun hukumar ICPC, wanda bai da lahiya, amma kuma an hana likitoci da su cin mashi domin su duba shi kuma su duba lahiyar shi. Wannan abun al'ajabi ne da yake faruwa a halin yanzu, wanda ba mu san wani irin dimension ne ƙasar mu take tafiya ba. Ta ya za a ce mutum yana hannun hukuma bacin kotu ta ba da umarnin a bari lauyoyi, likitoci da iyalin shi su gan shi, amma kuma ana yi ma abun kafar angulu, wanda kamar yadda matar shi take faɗa a halin yanzu? Abin da muke so mu sani a nan shine, shin shi laifukan Nasiru El Rufa'i sun wuce ne Yahaya Bello ne da sauran wasu 'yan ta'adda waɗanda suka sace arzikin ƙasa, waɗanda a halin yanzu suke yawo freely, wasu ma suna da hurumin shiga zaɓe, wanda a halin yanzu wasu daga cikin su jam'iyyun sun tsaye da su takara? Wannan abu ne wanda ya kamata a ce arewacin Najeriya sun mai da hankalin su a kai, sannan su tashi tsaye. Duk abin da yake faruwa, ku kawo min wani activist kwara guda ko wani gishikin ɗan siyasa kwara guda daga kudancin Najeriya wanda aka ma irin wannan ɗauri na wulakanci da kaskanci, kamar yadda aka ɗaure Nasiru El Rufa'i, aka ɗaure Professor Usman Yusuf, aka ɗaure wasu daga cikinsu da babanmu Baba Garus Gololo da sauran mutane. Ya zama wajibi mu gano cewa wannan yaƙi ne na yanki, wannan yaƙi ne na biyan buƙata, wannan yaƙi ne na wato ɓangaranci. Ko da a ce kana ganin kana da matsala da Nasiru El Rufai, kamar dai ni ɗin nan, wanda Allah ya sani ban taɓa goyon bayan wata ajanda ko kuma wata manufa ta siyasa ta Nasiru El Rufai ba, amma dai ya zama wajibi a halin yanzu mu san yaƙin da yake tunkarin ba ƙarami ba ne. Sannan duk wani abin da zai ba mu matsala ga yunkurin kawar da wannan azzalumin gwamnati, wato ya zama wajibi mu yi taka tsantsan da shi, domin mu san cewa fa muddin muka sauke hannuwanmu, muka yi shiru, muka yi ko oho, to da ƙarshe za mu samu kanmu cikin nadama a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, kowane lokaci muna iya baki mu ganin da cewa mun samar da wato shugabanci na gari a ƙasarmu ta Najeriya, sannan kuma da tabbatar da cewa wato 'yan ƙasa suna walwala cikin jin daɗi da annashuwa, ba tare da nuna ra'ayin siyasa, ɓangaranci ko yare ko addini ko wani abu ba. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da gabas tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Ya kamata 'yan arewa su mai da hankalinsu akan matsalar da take faruwa Nasiru El Rufa'i da sauran ire-iren su da ake gallaza mu aka hana musu 'yanci, saboda idan yau su ne, gobe ta kan iya yiwuwa ni ne. Allah ya samu dace, na gode.
Wato wani babban gidan jarida a ƙasar Isra'ila ya wallafa cewa Netanyahu ya ce sanadiyansa ne ƙasar Iran bata jefa ma ƙasar Isra'ila nukiliya ba. Sa'an nan kuma ya ce Netanyahu ya ce ƙasar Iran ta riga ta mallaki atomic bomb. Shine wannan lamarin ya ɗaure mun kai.
Wato ƙasar Isra'ila ta san cewa Iran tana da nukiliya ta kai mata hari, ko kuma tana tunanin cewa za ta mallaki nukiliya ta kai mata hari, ko kuma bayan an kashe Khamenei, Ayatollah Khamenei, mai girma Ayatollah Khamenei, tukuna ƙasar Iran suka mallaki nukiliya, duba da cewa shi Mustapha ɗansa kenan ya ɗaga fata wanda aka yi akan kar a mallaki nukiliya, duba da ganin yanayin mai hatsari da suka shiga cewa idan suka mallaki nukiliya zai sa ƙasar Amurka ba za su kai musu hari ba. To idan har ƙasar Iran na da nukiliya Netanyahu ya kai musu hari, to ya cika tabbas babban mahaukaci, sabida idan da a ce ƙasar Isra'ila ne aka kai hari aka kashe masu mulki na ƙasar Iran, da yanzu ƙasar Isra'ila already sun kai hari, tunda mun riga mun san already Isra'ila tana da wani abin da ake kira Samson option, wato yanda idan har suka ga alaman za a goge kasansu daga taswira, daga bayan ƙasa, za su tashi nukiliyarsu ya je fada akan nukiliyoyin wasu ƙasashe su ƙona duniya gaba ɗaya, kowa ma ya rasa. To na biyu kuma shine, ana wannan yaƙin ne ƙasar Iran sai zauna ta mallaki nukiliya. To in kuma haka ne, wannan yana nuna cewa da Amurka da ƙasar Isra'ila sun faɗi a burinsu na ganin cewa sun juya gwamnatin ƙasar Iran ko kuma sun hana ta mallakar nukiliya, saboda harin da suka kai mata shine ya jawo suka mallaki nukiliya. Amma ina son geopolitical analyst kamar su Yarima da kuma wasu dai wanda dai suke da voice akan wannan, idan za su ji wannan bidiyo, ina son su yi min analysis akan wannan, dan ni abin ya ɗore min kai. Dan idan har ka san wata ƙasa tana da nukiliya, kaga ba za ka iya jefa mata nukiliya ban ka jefa mata, ita ma ta jefa maka. To kaga ba za ka je ka kai musu hari ba. In kuma yanzu ne suke samun wannan information din cewa already Iran suna da nukiliya, duk wannan yaƙi yaƙin da ake yi, saboda ni ma zan iya suspecting haka, duba da cewa ƙasar Iran a kwanan nan da gidan TV suka fito suke magana cewa hanyar da za su iya kawai shine su mallaki nukiliya. Maybe suna son su ankarar da abokan gaban su cewa fa wannan nukiliya da kuke magana fa already muna da shi fa, a gane, muna boyewa ne saboda dai idan aka fito kace kana da nukiliya, tabbas wasu ƙasashe za su iya juya maka baya, duba da tsarin da aka yi a duniya. Yawwa, so in haka ne, to Donald Trump, tabbas Donald Trump has completely failed. Wato Netanyahu ya ja shi kuma ya burma, wato ya kai ya je ya hana su mallakar nukiliya, kuma yanzu suna da nukiliya. Sai sa kasan Iran suke yin yanda suka ga dama, su zo a zauna, su ce ma ba za su zo ba, ana cikin zaman su tashi su tafiyar su, su buɗe Strait of Hormuz su kulle gobe, su yi su da amna. Maybe wannan mallakar nukiliyan da suke da shi shine ke ba su wannan izan. Amma ina son mu ji ra'ayinku a comment section.
Yanzu muke samun labarin faduwan helicopter wanda ake kira Seahawk helicopter na ƙasar Amurka a Arabian Sea, a inda mutane guda a cikin guda hudun, guda uku an je an ceto su, suna nan a kan babban jirgin ƙasar Amurka mai ɗaukan jiragen yaƙi wanda ake kira USS WH Bush, a yanda mutum ɗaya ba a gan shi ba. Kuma wannan ya faru ne a Arabian Sea, wanda ake tunanin ƙasar Iran ne ta yi sanadiyar faduwansa. Idan ba ku manta ba, kwanaki kaɗan da wani jirgin ƙasar Amurka, ina ga kaman ita wannan Black Hawk ce, ita ma Black Hawk helicopter ce, wanda aka buge ta a Strait of Hormuz, wanda ya jawo ƙasar Amurkan ta kai ƙazamin hari Bandar Abbas, inda ta yi hari inda ƙasar Iran take ajiye drone da radar da kuma wasu missile launcher na ƙasar Iran, wanda ya jawo Iran ɗin suka ƙara yin retaliation, wanda har aka ɗan yi faɗan kwana 2. Wato yanzu dai zamu ga daga nan zuwa gobe su CENTCOM, wato Central Command na ƙasar Amurka wanda yake yankin Gabas ta Tsakiya, da kuma su kansu Iran ɗin, me za su ce, ko kuma wannan wani sabotage ne ko false flag ne saboda a ga an sake tura ƙasashen cikin fada. To insha Allah duk abin da ya faru zuwa gobe da safe za mu zo mu sanar da ku.
To fa, ƙasar China ta yi wa duniya fintinkau, ciki kuma har da Amurka, yayin da ta kaddamar da wasu sabbin tashoshin wutar na lantarki, wanda masana suka yi lissafin cewa idan har aka tattara adadin wutar da take ƙasar China, ta kai abin da ake kira 4.01 billion kilowatt. Wannan lissafin ya wuce hankali. Idan baka gane me lissafin ne yake nufi ba, ana nufin cewa sai an tattara wutar da take ƙasar Amurka da kuma kaf ƙasashen Turai gaba ɗaya. Amma duk da haka wutar China kaɗai ta zarce tasu. Kuma fa ba iya nan suka tsaya ba, domin kuwa yanzu haka shirin da suke shine suna nan suna ƙoƙarin samar da wasu sabbin tashoshin kimanin guda 11. Babu wata ƙasa a tarihin duniya da ta taɓa taka wannan matakin idan ba China ba. A halin yanzu dai China ta zama dodon duniya baki ɗaya a wannan fagen. Amma kash, abin takaici, idan har muka yi dogon zango muka dawo gida Najeriya, za ku yi matuƙar jin ba daɗi idan har na faɗa muku Kimanin dalolin biliyoyin da suka yi ɓatan dabo a Najeriya da sunan wutar lantarki, wanda har yanzu gashi ba mu samu wutar ba. Yayin da ƙasashe irin su China suke haska duniyar su da lissafin terawatt da kuma kilowatt, mu a Najeriya muna nan muna fama da national grid. Yau a ce ta lalace, gobe a ce an gyara, haka dai ake ta fama. Gyara zama da kyau domin jin irin jahilcin da aka yi mana a mulkin Obasanjo daga 1999 zuwa 2007, don wannan ya wuce sata, ya zama jahilci. A lokacin Obasanjo ne gwamnatinsa aka ce an ware kuɗi kimanin dala biliyan 16 da sunan wutar lantarki, amma abin takaici babu aikin wutar kuma babu wannan dala biliyan 16. Dala biliyan 16 ba wai kuɗi ne da kawai za a ambace su da baki a wuce ba. Idan aka converting wannan kuɗin zuwa naira, adadin kuɗin ya kai kimanin tiriliyan 22 da biliyan 280. Wannan adadin kuɗin, idan har aka ce za a raba wa 'yan Najeriya tsabar kuɗin nan saboda 'yan ƙasa su amfana, lissafi na alƙaluman wanda suke da BVN a Najeriya ya tabbatar da cewa muna da adadin mutanen da suka kai mutum miliyan 67 da dubu 800. Idan har aka ce za a raba wannan kuɗin zuwa waɗannan mutanen, kowane ɗan Najeriya zai samu abin da ya kai kimanin naira 325,600 a cikin akawun ɗinsa ba tare da ya sha wahala ba. Idan kuma aka ce ayyuka za a yi na ci gaban ƙasa wanda ɗan ƙasa zai gani ya tabbatar da cewa an masa aiki, da tuni yanzu muna nan muna goga kafaɗa da ƙasashen da suke tsakiyar Turai irin su Poland da kuma Portugal, wanda idan kuma aka ce za a kwatanta Najeriya da ƙasashen da suke Afirka, da tuni mun yi wa ƙasashe irin su Egypt da kuma South Africa fintinkau, dan ba sa'annin mu ba ne. Amma abin takaici, wasu 'yan tsirarin mutane ne suka sama da faɗi da wannan dala biliyan 16. Gaskiya daga ƙarshe ni dai ina tunanin cewa 'yan siyasar Najeriya ba wai kawai barayi ba ne, a'a, da akwai wata cuta ta musamman da take damun su a cikin kwakwalensu. Dan kuwa da akwai irin satar da idan ka ji an yi, kai ka san cewa ta wuce hankali. Wannan kuɗin, Allah ne kaɗai ya san lokacin da Najeriya za ta gyaru ta dawo mutumiyar kirki. Amma abin tambayar da ƙarshe shine, shin kuna ganin cewa za ku yafe dangane da batan wannan dala biliyan 16 da ta yi a Najeriya ko kuwa? Ni dai ban yafe ba. Daga ƙarshe, idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta dan Allah ku daure ku yi sharing ko da wa mutane kalilan ne. Ni ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake. Ma iya ku a bidiyo na gaba. Allah ya isa kuɗaɗe na 'yan. To fa, ga muhimman labaran da suka girgiza duniya daga daren jiya zuwa yau ɗin. Bari mu fara da ƙasar Iran. A yau ɗin nan, 4 ga watan Julai, ake sa ran gudanar da gagarumar jana'iza ta shugaban Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasu a sakamakon harin haɗin gwiwa da ƙasar Amurka da kuma Isra'ila suka kai masa, wanda wannan ne ya jawo ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen guda uku, wato Amurka, Isra'ila da kuma ita kanta Iran. A halin da ake ciki yanzu, ana tsaka da tattaunawa akan teburin sulhu tsakanin Amurka da Iran a birnin Doha da ke Qatar. Amma a sakamakon wannan gagarumar jana'iza da za a gabatar, an ɗage wannan tattaunawa har na tsawon mako guda. Rahotanni sun tabbatar da cewa za a ɗauki kwanaki ana gudanar da wannan jana'iza. Sannan ana sa ran cewa mutane sama da miliyan 10 zuwa 20 ne za su halarci wannan jana'iza. Sannan shugabanni da wakilai daga ƙasashe sama da 30 za su halarci wannan jana'iza, daga ciki har da Prime Minister Pakistan, wanda kuma shine babban bako a wannan jana'iza. Amma ƙasar ta Iran ta haramta wasu ƙasashen halartar wannan jana'iza, kamar ƙasar Amurka, Turai, Isra'ila, Canada, Australia da sauransu, sakamakon rashin nuna goyon baya game da harin da ake kai mata. Za a ɗauki shugaba Khamenei daga babban masallacin da yake birnin Tehran, daga nan a tsallaka ta Qum a je garuruwa irin su Najaf da kuma Karbala, daga bisani kuma a dawo da shi asalin garinsa, wato Mashhad, a binne shi a nan a ranar 9 ga watan nan na Julai. Muna fatan Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Labari na gaba kuwa batu ne akan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya wanda ake fafatawa. Rahotanni sun tabbatar da cewa tawagar 'yan wasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi rashin nasara a hannun ƙasar Ingila a wasan zagaye na 30. Da gefe guda kuwa, jami'an lafiya daga ƙasar ta Congo suna kururu da cewa zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, da kuma wasu cututtukan suna yi wa tsarin lafiya na ƙasar tasu zagon ƙasa, yayin da cututtuka suka yi yawa a asibitoci, wanda kuma wannan shine ya ɗaga kowa hankali a ƙasar ta yanda sun rasa yadda za su magance wannan matsala. Iyakar abin da zan iya kawo kenan a yau. Ni ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon ma ku a bidiyon.